Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin yardan Ubangiji madaukakin sarki, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan February, a 21 ga watan February 2020, 2026. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ayyukanmu karɓaɓɓu ne, Allah ya sa ibadunmu su zamto karɓaɓɓu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar kullum, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Al-Irshad Foundation, domin fahimtar abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacin abin da muke karantawa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, Allah ya saita harshen mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga karatu, kamar yadda dama muka faɗa, muna ci gaba da karatu. Akwai tasha na talabijin da na rediyo wanda suke ɗaukan karatuttuka suna sawa, wasu ba sanar da mu lokaci ba. Kuma dama mun sanar da cewa duk lokacin da aka sanar da mu lokaci, za mu sanar da al'umma, musamman wanda suke yawan tambayan mu game da shafuffuka da za su na samun karatu, musamman wanda ya shafi wato gidan rediyo da talabijin. Kamar yadda aka sani, mun yi bayanin mafiya yawanci na gidajen rediyon da suke sakawa, musamman mun sake samun confirmation da tabbatarwa na channel ɗinmu na Alfaida TV, wanda gidan talabijin ne, ana kama shi a dukkanin yanda ake kama yanan gizo. To za a sami wannan karatun dukkanin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 10 na sha, zuwa ƙarfe 11 kenan na dare. Haka 10 na safiya zuwa ƙarfe 11 na safiya za su na maimaitawa. Wannan shine lokacin insha Allah. Sannan akwai Ɗariƙa TV, su ma har yanzu ba mu samu confirming na time da suka ce sa ba, duk da sun buƙaci kaman a saka shi live. To amma duba da tsarin tukunne ya tabbata, ba mu son ya zamto ga baki ɗaya an saka a lokaci ɗaya, shafuffuka da yawa wanda suke sakawa live, to ba mu son ya zamo duka an tara shi a waje ɗaya. Wannan yasa har yanzu ba mu samu tsayuwar lokaci ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake su, wanda kuma suke ƙoƙarin ɗaukan nauyin irin wa'innan karatuttuka suna yaɗa shi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. A hakika akwai tambayan da jiya aka gabatar wanda na ga yana da amfani, musamman bai samu ya shiga cikin ɗaukan karatuttuka da aka yi ba, kuma al'umma daban-daban suna ta tambaya a kayi, wanda wannan tambayan shine tambaya guda biyu zuwa uku, wanda ɗaya ya fito daga ciki jiya muka samu tambayan. Tambaya na farko daga ciki shine mutumin da ya azumin watan Ramadana ya zamto ya samu khalal ko rashin lafiya ko tafiya, sai ya zamto bai yi azumi ga baki ɗaya ba. To ai ya zamo ana bin shi bashi har wata Ramadana ta zo. To amma yanzu ya samu lafiya zai yi wannan, ko kuma sakaci ya kama shi, lafiyan shi kalau, sakaci ne ya kama shi, bai samu ya biya Ramadana ba, yanzu ne zai yi. Malamai da yawa abin da suka tafi shine idan mutum ya yi sakacin ramakon azumi, to sai ya zamto har wata watan Ramadana ta kama shi, zai rama azumi kuma zai ciyar. Wasu malaman suka ce banda marar lafiya, domin shi marar lafiya in har matukan ba sakaci ne yayi ba, yayi rashin lafiya bai warke ba har sai da Ramadana ta zo ya fara yi a hankali a hankali har ya miƙe ya warware, to ko da ya zo rama wannan na wancan shekaran da ya wuce, ba za a ce sai ya ciyar ba. To wannan duka malamai sun yi maganganu da yawa kai, amma mafi inganci da duk wanda ya sakaci har wani shekara ta wuce shi, to zai rama na shekaran kuma zai ciyar. Allah ya ba mu iko. Saboda haka a nan za mu ƙara jan hankalin 'yan uwa game da yin ikhlasi a cikin ayyukanmu. Babu wani abin da Allah subhanahu wataala yake karɓan sa face sai da ikhlasi. Allah yana gaya mana wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul Qayyim. Ubangiji yana gaya mana cewa babu wani abin da yake buƙata aikin mu face ikhlasi. Wannan ikhlasin shine kai aiki dan Allah kuma ka nufi Allah a cikin aikin. Kada ya zamto kana yin aikin da wa Allah za a yi amma baka nufi Allah ba, ka nufi son zuciyanka ne, ko ka nufi kidaye ne a cikinsa, ko ka nufi ne a cikinsa.
Daga cikin irin riyan da ake yawaita yi, wanda wannan riyan yana da haɗari, shine riyan da ya shafi sallan tahajjud. Sallan tahajjud, kamar yadda muka gaya muku, abu ne wanda yana da wato asali a musulunci, duk da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi irin yadda muka yi ba, amma yana da asali a musulunci. Asali shine nafila ya halatta a musulunci. Sannan kuma waf'alul khaira, Allah ya ce dukkan alkin alkhairi a yi shi. To amma da safe da yawa sai ka ga mutane, mutum sai ya fito da safe yana mummutsuka ido, sai ya ce wallahi jiya ai ban yi bacci ba ne saboda na kwana sallah. Wa ya tambaye ka? Wa ya tambaye ka? Dan Allah dan Annabi, kai da kanka baka ji kunya ba? Ko kuma ka ji mutum ya ce, ah, wane ya na ganka kai ka fito da sassafe, ko dai ce baka yi tahajjud ba ne da gani kai ba kai, ai mu jiya mu ina, ai ba mu isa mu fito da sassafe haka ba, yayi mun yi bacci, yayi mun rama. Duk wa'innan labarai ne kake isarwa mutane ga abin da kake. Sannan na gaba shine ayyukan alkhairi. Ta iya yiwa mutum yayi wani aikin alkhairi ya zo yana ta yayatawa. To duka wannan akwai wanda ya halatta a yayata, akwai wanda kuma bai halatta a yayata ba, kamar yadda muna bayani a koyaushe. Amma dai muna fatan mu saka ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu tashi ayan nan na yawma tabyaddu wujuh. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Ubangiji madaukakin sarki ya mana bayani game da cewa kada a samu rarraba, domin rarraba daga cikin illarsa shine yana wato wanzar da azaban Ubangiji madaukakin sarki. An tambayi Ubangiji wani rana ne Allah zai azaba, ya ce shine ranan da fusaken masu imani zai yi haske, fusaken marasa imani kuma zai yi baki irin. Allah ya ce me dalilin bambantawa? Ya ce dalili shine wa'inda fuskokinsu ɗin nan ya yi baki irin su ne kafirai, suna cikin azaban Ubangiji maɗaukakin sarki, domin Allah zai ce a kafartun ba da imanikum, yanzu kun kafirce bayan da kun yi imani. Ma'ana ishara ake yi ga Yahudawa da wanda suke Nasara, wanda suka ƙi su yi imani da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Allah ya ce fadhuqul azaba, ku ɗanɗani wannan azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kuka yi na kafircewa Allah madaukakin sarki. Jiya mun yi bayanin matafiyan malamai game da ma'anan yawma taswaddu wujuhun ay tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Malamai da dama suka tafi akan cewa ba bukatan sai an yi ta'ayini, ma'ana ba bukatan sai an ce suwana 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 ne, kawai a tafi akan yanda Allah ya kawo a kafartum Allah ya ce. Kaga Allah da kansa ya fassara ma'anan aya, domin ba ana maganan musulmi ne ba, ana magana akan kafiran da suka kafirce wa saƙon Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana, amma kaga wa'inda fuskar su za ta yi haske su ne muminai wanda suka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Shine cewa amma alladhina biyaddat wujuhum, kaga wanda fusakun su za su yi haske ɗin nan, fa fi rahmatillahi, su suna cikin raman Ubangiji, hum fiha khalidun, da su dawwama a cikin wannan Rahman ubangijin ba tare da sun fita cikin wannan rahama ba. Anan mun tattauna wani kadiya mai muhimmanci, shine kadiya na rarrabuwan al'umma. Mun ji labari na usulul iftiraq, wa'inda dawa'if wanda suka rarrabu, su wane ne wa'innan kashe-kashen jama'a da suka rarrabu din. Mun tafi a wajen malamai sun tabbatar mana cewa usulu na iftiraq an same su kashi guda shida ne, wanda daga kashi shidan nan suka kasu gida 12, sai ya zama ya ba da adadin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kuma wasataftariku ummati ɗin nan, wa al'umma ta da ta kasu zuwa kaso 73, dukansu mafiya yawancinsu suna kan bata, ɗaya ne kawai za ta shiga cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suke kan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa'innan kashe-kashen su ne a cikin su muka ce akwai alharuriyya, wanda haruriyya su ne asali na khawarij. Khawarijawa su ne wanda suke kashe musulmi, suke zagin Imamu Ali alaihi salam, suke kuma zagin da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan suke ayyuka na ta'addanci da sunan musulunci. Sannan akwai qadariyya, sannan akwai jahamiyya, sannan akwai murji'awa, akwai rafidawa, akwai jabariyawa. Wa'innan su ne usul na wato dukkanin rabe-raben al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda Al-Hafiz Ibn al-Jawzi yake faɗi, ba Ibn Qayyim al-Jawziyya ba, Abul Faraj muke magana a kayansa. To idan mun dubi wa'innan kaso ɗayan da ta rage ɗin, ita ce malamai suke mata laƙabi a wannan lokacin da suna na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ko da yaushe idan mun faɗa Ahlus Sunna wal Jama'a muna jan hankalin al'umma su fahimci wani kalma ɗaya a ciki. Kalmar Ahlus Sunna wal Jama'a ba kalma bace wanda a yau wasu suka yi hakarin ma'anan, suka yi hakin ɗin ma'anan, suka mai da shi sifa ne na wasu ƙungiya. Ahlus Sunna wal Jama'a ba ƙungiya bace. A asalin ma'anan Ahlus Sunna wal Jama'a istilahi ne na malamai, ba daga bakin manzon Allah aka ɗauko kalmar ita Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Har yau kullum ina ƙara faɗi, kuma har yau ba mu samu ba. Babu duk Qur'ani babu yanda Allah ya ambaci mutane ya ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk Qur'ani babu. Kuma na san anan gabaki ɗaya akwai gwanayen Alqur'ani, ko da ka ja mana wancan shekarar ma mun nema a wajen wane ne har yanzu dai, ko kai la'alla ka tunano shi haka, har yanzu babu. Na biyu, a hadisin manzon Allah babu wani hadisi ɗaya da Annabi ya ambaci muminai ko wasu mutane masu wani sifa ya ce ku ɗin nan Ahlus Sunna wal Jama'a ne, babu. Kaga yanda da a kirkiri sunan mazhabar Malikiyya, mazhabar Shafi'iyya, mazhabar Hanbaliya, ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, jama'a kaza, malaman kaza, haka aka kirkiri sunan Ahlus Sunna wal Jama'a daga wajen bayin Allah na gari. Amma tabi'ai a zamanin su suka ɗauko wannan kalmar. Me yasa suka ɗauki wannan kalmar? Shine al'umma sun kakkasu. Wasu ana ce musu Haruriyawa, wasu ana ce musu Rafidawa, wasu ana ce musu Murji'awa, wasu kaza, wasu kaza. Sai aka ware wanda su kuma damuwansu shine yin riko da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce su kuma wa'innan al'umman duka a haɗe su a saka su cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Saka to ba wata kalma ne wanda ya kamata a yau idan an cire mutum a cikinsa zai na jin cewa shikenan ya fita a musulunci ba. A'a, wannan suna ne da al'umma suka ganin cewa ya kamata, suna ne mai kyau, suka saka wa junansu, kuma sunan ya karɓa wajen musulunci. To amma idan an ci Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda da yawa malamai da suka tashi sai suka yi wato istinbadin wannan hadisin da Annabi ya ce wa aka ce manzon Allah kaso 72 ɗin nan dukkaninsu ba su kan daidai, sai ɗaya ne wanda take kan daidai. Da aka tambaya Annabi wanne ne wanda take kan daidai, Annabi sai ce wanda suke kan abin da ni nake kai da sahabbai na, inji manzon Allah. To malaman musulunci ba su bar ma'anan haka ba, sai suka koma suka bibi suwaye ne suke kan abin da Annabi Muhammad yake kai da sahabban manzon Allah. Mun faɗi irin su al-Imam Shahrastani wanda yake da Al-Milal wan Nahl. Mun faɗi irin su al-Imam Abdul Kahir al-Baghdadi, wanda Abdul Kahir al-Baghdadi ɗin nan yana da littafi wanda ya masa suna da Al-Farqu Bainal Firaq. Barin shi duniya yau hijiran Annabi na shekara 429 Abdul Qahir al-Baghdadi ya bar duniya. Ma'ana barin shi duniya yau ana maganan kusan shekara 1016, ai da 18 barin shi duniya kenan. Ya rubuta littafi wanda ya tattaro dukkanin wa'innan kashe-kashen da aka yi magana a kansu, da wanda suke marasa kyau daga wanda suke masu kyau ɗin. To daga ciki ya zo bayani akan su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda idan mun ɗauki littafin sa yayi babi mai suna Asnafu Ahlus Sunnati wal Jama'a, wato kashe-kashen Ahlus Sunna wal Jama'a ga sunan. Da ya fara sai yake cewa ilamu as'adakumullahu, ku ji ku yi sani, Allah ya yi muku arziki, ma'ana Allah ya albarkaci lokacinku, anna Ahlus Sunnati wal Jama'a samaniyatu asnafin. Idan wajen malaman musulunci ne kaji an ce wa'innan Ahlus Sunna wal Jama'a ne, mutum takwas ake nufi, kuma ga sunan. Duk wanda ba su cikin wa'innan takwas din To kawai sun ɗauki sunan ne suka amfani da shi. Wa'innan mutum takwas ɗin kuma a kansa malamai kusan da aka ce sun yi ijma'i akan wa'innan. Duk wanda yake cikin wannan wanda za mu faɗa ɗin, to Ahlus sunna wal jama'a ne a wajen malaman duniya. Na farko ya ce sinfun minhum ahatu ilman bi abwabit tauhid wan nubuwwati wa ahkamil wa'd wal wa'id. Na farko su ne wa'inda masana ilimin tauhidi, malaman da suka san ilimin tauhidi, suka san abin da ya shafi umarni na Ubangiji na kar ku yi kaza, ku yi kaza, wa'innan su ake musu magana da Ahlus sunna wal jama'a a matakin farko, wanda su ne suka san sharɗin ijtihadi da imama wa za'ama, wa salaku fi hadha an-naw'i min al-ilmi turuq as-sifatiyya min al-mutakallimin alladhina tabarra'u min at-tashbih wa at-ta'til. Amma malaman tauhidin wa'inne ake magana? Ana maganan malaman tauhidi wanda ba su sifanta Allah da jiki, kuma ba su addalar da sifofin Ubangiji madaukin sarki. Wa'innan su ne ake nufi da malaman tauhidi wanda ba za su mai da Allah suran ɗan adam ba, ba za su kuma ba wa Ubangiji jiki ba, ba za su ce sama tafi Ubangiji ba balle ta dunkule shi, ba za su ce ƙasa tafi Ubangiji balle ta ɗauke shi. Sun bar Ubangiji a matsayinsa na cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah shine wanda ya rinjayi dukkanin bayansa, bayansa babu wanda ya fi ƙarfin Ubangiji balle yayi buwaya akan Ubangiji. Wannan su ne matakin farko. Malamai na biyu su ne a'immatul fiqh min fariqai ra'i wal hadis, su ne malaman ilimin furu'a, masana fiqh, su ne mataki na biyu a cikin Ahlus sunna wal jama'a, wanda suke masana ilimin furu'a, masana ilimin furu'a na malaman hadisi da malaman ilimin ra'ayi, duka suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Min alladhina i'taqadu fi usul ad-din madhahib as-sifatiyya fi Allah wa fi sifatihi al-azaliyya. Wayannan su ne malamai na Ahlus sunna wal jama'a wanda bayan suna da ilimin fiqh amma ba su yi wa Allah tashbihi. Malamai na uku wanda ake saka su Ahlus sunna wal jama'a su ne as-sinfu salis, su ne alhum alladhina ahatu ilman bi turuq al-akhbari was sunan al-ma'sura an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna a mataki na uku su ne wa'inda suka san hanyoyin zuwan hadisin Annabi Muhammadu, ma'ana irin su al-Imam al-Bukhari, irin su al-Imam Muslim, irin su al-Imam Abu Dawud, irin su al-Imam Tirmidhi, irin su al-Imam Suyuti, irin su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al-Imam Tabari, irin su al-Imam Tabarani, al-Imam Darimi. Wa'innan jigajigan masana ilimin hadisin suna cikin Ahlus sunna wal jama'a wanda suka tsaya suka yi hidimta wa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yanda in mun koma shi kuma a fannin masana ilimin fiqh akwai irin su al-Imam Malik, irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su al-Imam har ta irin su Zahiriya ma suna ciki, su al-Imam Shafi'i, duka suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Sinfi na huɗu su ne qaumun ahatu ilman da aksari abwabil adabi wan nahwi was sarfi wa jaru ala simati a'immatil lugha. Wa'innan su ne wa'inda ake ce musu malaman lugha, masana fiqh, ay masana nahwu, masana balaga, masana sarfu, irin su al-Imam al-Kasa'i, al-Kisa'i, irin su al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, irin su Sibawaihi da makamantansu. Wa'innan su ma ana kiransu da Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana Ahlus sunna wal jama'a a kowane babi na ilimin addini ana ɗebo su, kuna jin su daga wajen malaman musulunci. Mataki na biyar, humul ladina ahatu ilman bi wujuhi qira'ati al-Qur'an wa bi wujuhi tafsiri ayati al-Qur'an wa ta'wiliha ala wafqi madhhabi ahli sunnati duna ta'wilati ahli al-ahwa'i wad-dalla. Mataki na biyar su ne masana ilimin alqur'ani wanda suka haddace alqur'ani, suka fahimci ma'anan da alqur'ani ya zo da shi, ko kuma suka karanci ilmul qira'at kamar yadda muka san wasu daga cikin wanda suka yi. To gabaki ɗaya wa'innan masana ilimin alqur'ani din dukkaninsu suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Mutumin da ya karanta alqur'ani ya fahimce shi, ko ya karanta alqur'ani ya san ruwayoyinsa, wannan kadai ya ishe shi cikin Ahlus sunna wal jama'a. Amma a ta'arifin malamai, matukan ba yayi wa Ubangiji tashbihi ba ko yayi addala sifofin Ubangiji madaukin sarki. Mataki na shida su ne az-zuhadu sufiyya alladhina absaru fa aksaru واختبروا فاختبروا ورضوا بالمقدور وكدؤوا بالميسور وعلموا أن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا عن الخير والشر. Mataki na biyar, na shida su ne malaman sufaye, su ne az-zuhadul ubbadu. Duk wanda suka zamo suna cikin tafiyan sufaye, to su ne ma farkon wanda aka fara ambatan su da Ahlus sunna wal jama'a Irin su al-Imam Al-Hasan Al-Basri, irin su Zunnun Al-Misri, irin su Habib Al-Ajami, irin su Dawud Al-Ta'i, irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, irin su al-Imam Shazili, irin su Sheikh Ahmad Tijani. Haka da ga duka wa'innan rijalu na ilmin tasawuf su ake magana da ahlus sunna wal jama'a a wajen malamai. Wannan littafin sama da shekara 1000 muke karanto shi. To na ƙarshe a ahlus sunna wal jama'a su ne qaumun murabituna fi sughuril muslimin fi wujuhil kafara yujahiduna a'da al muslimin. Su ne masu jihadi, mutanen da su ne kamar sojojin musulunci, ‘yan agajin musulunci. A wannan zamanin garuruwa kamar irin su Kafin Liman, Kafin Madaki, irin su yankin a ce Gori, Lere, irin yankin abin da ya shafi ta nan Alƙaleri, ta ina ne, wa'innan garuruwan dukka a wannan lokacin an saka su ne su zamto sun zauna su tsare suhur na musulmi. Ma'ana su aikinsu shine sun ba da rayuwarsu don jihadi da kare musulunci. Iya wannan ya ishi mutum ya zamto ahlus sunna wal jama'a. Bayan wa'innan guda bakwai din, duk wanda ya tuso kansa baya cikin su. Wa'innan su ne ahlus sunna wal jama'a. In ko mutum ya ce na cikin su, to sai ya ɗauko littafi da ya shekara 500 kawai, kai 200 ma, ya kawo kanshi. Wa'innan su ne ahlus sunna wal jama'a. To amma illan da aka samu a wannan zamanin shine kowane suna mai kyau ana samun wanda suna ɗaukan sunan su mai da shi wani abu daban. Misali yanzu musulunci, mu dai mun yadda mu ne musulmai, mun shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Amma akwai wasu suna nan su ne suka cika duniya da sunansu, imma a ce maka Da'ish ne, imma a ce maka Boko H ne, imma a ce maka waye da waye, ISIS ne, menene, duniya sun fi kowa cewa su ne musulmai. Musuluncin kan nan sun zo sun ɗauke shi, sun yi smuggling ɗinsa. Idan ka je wani waje kana ce kai musulmi ne, ana tsoron ka karkai ta'addanci. Saboda me yasa? Wa'innan masu ta'addancin sun rigaye ka zuwa wajen. Wannan yana cikin abubuwan da aka samu na illa. Haka wannan sunan na ahlus sunna wal jama'a, babban santan shugaban da ya jagoranci BH a Najeriya, sunan da suka mai da ita markazin su kenan, ahlus sunnati wal jama'a wal jihad. Idan ka ce ahlus sunna ne, kaga a ce a to kai ma kana cikin sa kenan. Mu kuma kaga ba irin wannan ahlus sunna muke ba. Mu ahlus sunnan mu shine wannan wanda ka ji malamai sun faɗa din, ba sa kafirta musulmi. Ahlus sunna wal jama'a daga cikin itikadin su akwai aqidatu ahlus sunna wal jama'a, wanda malaman musulunci sun rubuta shi shekaru aru aru. Na farko, ahlus sunna bai kafirta musulmi. Duk wanda yake da shi ahlus sunna ne, ba zai kalli wani musulmi ya kafirta shi ba, ko da wannan musulmin yayi aiki na kafirci, domin shi aikin kafirci ba shine kafirci ba. Na biyu, daga cikin ɗabi'an ahlus sunna wal jama'a suna itikadi da karamomin waliyai. Duk ahlus sunna wal jama'a ya gaskata karamomin waliyai, sai da ayan alqur'ani ne. Gashi nan muna jin labarin sai tuna Maryam, sura ne sukutum akan karaman waliyai. Gashi nan mu koma labarin Asif ibn Barkhaya a cikin suratul Naml, sura ne shi ma gabaki da akan karaman waliyai. Haka za mu gangaro suratul Baqarati, za mu ji labari, duka ayoyin alqur'ani ne da hadisan Annabi Muhammad. Wannan duk ahlus sunna wal jama'a wajibin sa ne sai ya yarda da karamomin waliyai. Ahlus sunna baya karyata karamar waliyi, domin me yasa? Yana nan a rubuce a cikin alqur'ani, yana nan a rubuce a cikin hadisin Annabi Muhammad. Ahlus sunna wal jama'a mafi girman abin da yake shigar da mutum sunna shine zikiri. Shi ne nassin alqur'ani da Allah yake gaya mana cewa bismillahir rahmanir rahim. Allah yana gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Ubangiji yake cewa wanda yake so ya koyi da sunnan manzon Allah mafi girma shine yawan zikiri. Yawan zikirin nan, zikiri da safe da daddare, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mafi girman aikin da mutum zai yi shiga cikin ahlus sunna wal jama'a shine yawan zikiri. Amma mutumin da baya yawan zikiri, na da kasala, sai kawai surutu. To ko da yanzu ka je ka Najeriya ta maka aka maka ƙungiya mai suna ahlus sunna wal jama'a, aka buga ma a goshi, kai baka cikin su a musulunci. Saka wa'innan a bayanin malaman musulunci mu fahimta cewa ba wasu jama'a ba ne wanda za su takure ka ce sai an yi rijista a wajenka tukunna mutum ya zama ahlus sunna. Kuma ko da mutum bai amsa ahlus sunna jama'a ba, wannan babu komai a cikin rayuwanka, domin ma ba sunan daga annabi aka ji shi ba, sunan kansa ma bid'a ne, amma bid'a ne mai kyau. Kamar yadda yanzu za a kirkiri wata tafiya a ce mata ahmadiyya, ko a ce ibadiyya, ko a ce mata kaza, da sunan al-irshad da muka saka da sunan ahlus sunna wal jama'a, bambancin sa kawai shine wancan ahlus sunna wal jama'a wasu bayin Allah ne na gari da suka rigaye mu, wannan kuma mu ma bayin Allah ne da muke fatan Allah ya samu cikin nagari din.
Saka ba ta da bambanci. Saka Allah taimake mu. To idan muka duba a nan, za ku ga cewa abinda malamai suka tafi akai kenan. Sun tafi akan cewa wa'innan adadin su ake ambatan su da Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma haka shi ma da kansa al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi ya kawo, kuma bayan ya kawo, malaman musulunci da suka biyo bayan sa duka sun rattaba hannu akai. Ya tabbatar da cewa Ahlus Sunna na ƙarshe su ne dukkanin musulmi, duk musulmi yana cikin wannan, matukan wannan musulmin bai fada cikin yi wa Allah tashbihi ba. Shine kana mai da Allah jiki, kana kamanta Allah da wani abubuwa daban-daban wanda Allah ya barranta da wannan abubuwa. Allah ya taimake mu. To idan muka duba wannan, shine Allah subhanahu wataala ke gaya mana wa ammal ladina biyaddat wujuhum, amma kun ga wanda fusakansu za su yi haske ranar kiyama, Allah ya ce fa fi rahmatillahi, suna cikin Rahman Ubangiji, hum fiha khalidun, da su dawama a cikin wannan rahama. Allah ka dawama cikin su. Tilka ayatun.
تلك آيات الله نتلوها عليك، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji ya ce tilka ayatullahi, wannan abin da muke maka bayani shine ayoyin Ubangiji madaukakin sarki. Dukkanin wa'annan dalilai da Allah ya bayar wa manzon Allah tun daga baya, tun yanda ake jayayya da su wa'annan Yahudawa, ake kawo musu hujjoji da dalilai wanda suka tabbatar da su ba akan daidai suke ba. Allah ya ce tilka ayatullahi, wa'annan cananka su ne ayoyin Ubangiji. Natluha alaika, muna karantarwa a gare ka, muna biyawa, bil haqqi, da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Ubangiji baya neman ya zalunci talikai. Allah subhanahu wataala gaskiya yake so ya tabbatar, ba zalunci yake so yayi muku ba ya ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah subhanahu wataala baya kama mutum ba tare da yayi laifi ba, domin mun ji ai ƙarshen bayanin shine Allah ya ce wa'incan da su shiga cikin azaba mai raɗaɗi, wa'innan kuma za su shiga cikin rahaman Ubangiji. To wanda suka shiga rahaman nan, wato aiki suka yi, Allah ya karɓa aikinsu, jaza'an bima kanu ya'malu. Wancan kuma wanda suka shiga cikin azaban nan, su ma jaza'an ne, jaza'u sayyi'atin ne, sayyi'atun misluha. Sun yi mummunan aiki ne, Allah ya musu hukunci da irin kafircin da suka yi, Allah ya musu azaba. Allah ya tsare mu. Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, mulkinsa yana tattare ga Ubangiji ne, da halittansa da mulkinsa dukka yana ƙarƙashin Ubangiji madaukin sarki. Wa ilallahi turja'ul umur, dukkanin al'amura kuma suna koma ga Allah ne madaukakin sarki ranar tashin alkiyama a nan duniya. Haka komai yana tare ga Ubangiji ne, shi yasa muke ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana wa ilallahi turja'ul umur, wannan jayayyan da suke yi, a faɗa alqur'ani ya faɗa, su je su faɗo na abu daban, da wannan saɓanin da ake yi, wanda Allah ya ce dukkan wanda suke wannan saɓanin su ma suna cikin fitina, da wannan dukkanin jayayyar da ake yi, idan an koma zuwa ga Allah, nan za a ga gaskiyan al'amari. Allah ka sa muna cikin wanda Ubangiji zai ce muna cikin wanda suke kan gaskiya. Wannan faɗin wa ilallahi turja'ul umur ɗin nan, a wajen malamai suka ce idan aka ce walillahi ma fis samawati wa fil ardi wa ilaihi turja'ul umur, ma'anan ya fita. Haka a larabci ake yin shi. Amma da Allah ya sake cewa ilallahi turja'ul umur, nan Allah yana so ya ƙarfafa maganan ne, shi yasa ya ayyana bayan ya kawo ma'arifa ya sake kawo ma'arifa, wanda a ka'ida idan har ma'arifa ta wuce, abin da zai biyo bayan ta damiri ne. To sai Allah ya ce wa ilallahi turja'ul umur, dan ya sake tabbatar da cewa ranan kiyama da kuma a nan duniya komi za a mai da shi ga Allah madaukakin sarki. Allah ya fi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangiji ce kuntum khayra ummatin Ya ku al'umman annabi, ku ne mafi alkhairin al'umma. Ma'ana mafi alkhairin al'umman da ukhrijal linnasi, aka fitarwa mutane. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarnin mutane da su aikata aikin alkhairi. Wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani ga munanan ayyuka. Wanda mun yi bayanin menene al ma'ruf, mun yi bayanin menene al munkar. Mun ce al ma'ruf shike dukkanin abin da alkhairi ne sunan shi al ma'ruf. Mun ce al munkar kuma shine dukkanin abin ki sunan shi al munkar. Ubangiji ce wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah madaukakin sarki, wannan ya ishe ku zamto khaira ummatin. Ma'ana idan an ce khaira ummatin, ba ana nufin Larabawa ba ne, ba ana nufin wasu jama'a ba ne. Wa'inda ake nufin su da khaira ummatin shine wanda suka ɗauki wa'innan sifofi guda uku. Na farko, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan ayyuka, tanhauna 'anil munkar, kuna hani ga mummunan aiki, wa tu'minu billahi, kuma kun yi imani da Allah madaukakin sarki. Wayannan sifofi guda uku shi ya mai da al'umman manzon Allah mafi alkhairin al'umma. To shi Allah subhanahu wataala yake cewa kun kasance mafi alkhairin al'umma ne da wayannan ayyuka guda uku. Walau amana Ahlul kitabi, da Yahudawa da Nasara su ma sun yi imani da abin da kuka yi imani, lakana khairan lahum, da ya fiye musu alkhairi, da sun samu lada guda uku. Ba Yahudan da ya imani da Annabi Isa ya samu ladan Yahudanci, yayi imani da Annabi Isa ya samu ladan Nasaranci, idan yayi imani da Annabi Muhammad ya samu lada na Musulunci. Kaga da sun samu alkhairi. Allah yake cewa minhumul mu'minun, duk da cewa a cikin Ahlul kitabi akwai wanda sun yi imani da Allah, wa amma Allah ya ce wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawancin su fasikai ne, mujrimai ne, wanda suke kafircewa Allah madaukakin sarki, ba sa imani da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Mun ji labarin kafiran cikin su irin su Shasu ibn Qais al-Yahudi, daga cikin kuma mu'minan cikin su ne irin su Abdullahi ibn Salam, wanda shi ma yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na'am.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا تنصرون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Ubangiji ya ce lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba, illa adan, sai dai su cutar da ku. Ma'ana Yahudawa lokacin da suka tabbatar da ba su da hujja, akwai irin su Abdullahi ibn Salam sun zo sun karɓa musulunci a wajen Annabi Muhammad. Da Abdullahi ibn Salam yana cikin manya-manyan ruhbanansu, yana cikin manyan lahbaru nasu, ma'ana masanan ilimin Yahudanci. To amma da ya zamo Abdullahi bin Salam ya ga gaskiya ƙarara, duk abin da aka faɗa annabi ne da gaskiya, duk abin da aka faɗa annabi da gaskiya, kawai sai ya zo ya ce shi kam ya karɓi musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Har ya kai ga cewa sun zo da wani kadiya gaban manzon Allah akan kadiyan ayatul rajm. Da aka zo annabi sai ya ce akwai a cikin littafin su, su kuma suka ce a'a babu. Manzon Allah sai ya ce a zo da attaura a karanta, qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Aka ɗauko attaura za a karanta. Da aka ɗauko attaura za a karanta, da aka zo wajen sai suka sa hannunsu sai suka rarrafe, sai suka ce ai babu a cikin littafi, ga fa littafin wato kafiri kafiri ne. Kawai suka sa hannu akan wajen, kawai suka daddafe. Da suka daddafe, Abdullahi bin Salam ya ce a gaskiya akwai maganan nan, domin da an watse a wajen a ranan wannan abin an shafe shi. Su dama abin da suke yi a cikin littattafansu attaura ko kuma wayannan littattafan da kuka ji ana faɗi, abin da yasa littattafai ne na Allah amma kuma sun caccanza shi. Dama Allah yana gaya mana cewa yana cikin munanan ɗabi'unsu shine da sun ga Alkur'ani ko kuma wani littafi, to sukan ɗauka ne su caccanza abin da suka ga dama. Shi yasa Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Wa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Ubangiji yana nuna mana cewa daga cikin sharrin Yahudawa, idan annabi ya zo ya faɗi wani abu suka tabbatar da littafinsu, Kuma suka ga tabbatar da wannan abin za a gaskata annabi, kawai su je su kira mitin. To ya za a yi wannan fa an saukar da wani aya mun ji ya ce na waje kaza, saka a je a canza wannan tauran, sai a je a cire wannan shafin, sai a yi sabon rubutu, sai a mai da ita. Shikenan daga nan gabaki ɗayan su sun zo wannan wajen sun san an cire, sun cire, shikenan. Haka in wani laifi ya zo, misali yanzu a ce hukunci na yanke hannu ko in mutum ya yi sata, sai wani babba daga cikin manyansu ɗansa ya yi ko shi ya yi laifin, to sai a zauna sai a ce a shafe wannan hukuncin kawai, tunda ba za a iya mawa ba, a shafe shi. Shi ne Allah ya ce fawailin lahum mimma katabat aydihim, hannunsu ne suke rubutawa sai su ce wannan maganan Allah ne. Wailin lahum mimma yaksubun, kuma sun yi ne dan su samu dukiya. Allah ya ce halaka ya tabbata a gare su. To wa'innan shine abin da su Yahudawa suke yi, wanda suke tabbatarwa akan ayyukansu. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa lan yadurrukum illa aba, da Yahudu da Nasara ko da a ce sun yi niyan cutar da wanda suka yi imani irin su Abdullahi bin Salam, ko kuma suka yi niyan cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba illa azan, sai dai ya zamto suna jefa muku kazanta da munanan kalamai, amma ba za su iya cutar da ku na su shafe ku a doron ƙasa ba. Wannan yana daga cikin ayoyi na mu'jizan Annabi Muhammadu. Manzon Allah sallama daga cikin ayoyi wanda wa'annan ayoyi suke ishara da cewa mu'jiza ce mai rai tun a rayuwar Annabi Muhammadu. Daga ciki akwai lokacin da manzon Allah sallama da awansa ta fara. Kafiran Makka sun sa manzon Allah a gaba, suna neman rayuwarsa ko da yaushe. Har ya kai ga cewa sai na Abubakar ya cewa ataktuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wasu lokaci za su zo su tsaya akan hanyar da Annabi ya fito. Har ya kai ga manzon Allah yana zuwa ya shiga halwa, ba zai dawo ba sai yayi kwanaki masu yawa. To lokacin da Allah ya saukar masa da faɗin wallahu ya asmuka minan nasi, Allah ya ce daga yau annabi ka tafi sa gabanka yanda kake so, ni ne bodyguard ɗinka, ba wanda ya sai cutar da kai. Manzo Allah da ya zo tara sahabbai sai ce daga yau ku daina mun, ku daina, ku daina, ku daina kare ni, kowa ya tafi, Allahn da ya aiko ni ya ce shine zai kare ni. Kaga wannan ya tabbatar maka da mu'jizan manzon Allah. Ai ya kamata tunda annabi ya sanar, to masu shirya kashe shi din sai su fito gaba da gaba su tunkare shi. Daga ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto ko tafiya zai yi sai dai ya suqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Annabi baya tafiya ya zamto yana tafiya mutane suna bin shi a baya. Ka san ana bin sa a baya ne saboda wai kar a cutar da kai ta baya ko? To sai dai ku ku shiga gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin ku. Domin idan ya shiga gaban ku kuma sai dai ku yi ta guje-guje. Sai da shi yana tafiya ne ka annama al-ardu tudwa lahu. In yana tafiya zaka ga ka annama yanhaddu an sababin, da ka ce gangara kawai yake, haka daga annabi na tafiya. To wannan yasa sai sahabbai aka hutatar da su, manzo Allah zai tafi yanda yake so. Dalili na biyu, lokacin da Allah subhanahu ta'ala Abu Lahab ya nuna hannu ya zagi manzon Allah, ya ce tabballaka, ya kira sunan annabi, alihadha jama'atana? Allah sai saukar da tabbata da Abi Lahabin wa tab, ma agana anhu maluhu ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Da Allah ya saukar da wannan ayan, sai Allah ya tabbatar da Abu Lahab ko yaya zai ba zai imani ba. Abu Lahab ɗin nan yana kin annabi. Kamata yayi Abu Lahab take ya ce a to tunda Muhammad aka bar ungale shi, ba ai wahayi ba ne, sai ce to ya musulunta. Amma Abu Lahab har ya bar duniya wannan ayan tunda dai annabi Allah ya ce ba zai musulunta ba, haka ya mutu har ya mutu bai musulunta ba. Kaga wannan gaibu ne take faɗi. To daga ciki akwai wannan aya. Lokacin da Yahudawa suka sa tsananin gaba ga annabi a garin Madina, kiyayya su ta kai kiyayya, sai Allah ya saukar da wannan aya wa annabi Muhammadu, lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Wa'innan sun yi kaɗan su cutar da kai ya Rasulullahi, sai dai sai ta cutar da kai da maganganu, amma ba wai su zo su yi mudaraba da kai ba. Allah ce kai bari in ƙare zance ya Rasulullahi, da su fito gaba da gaba su ce da su yaƙe ka, wallahi da su fita da gudu, kuma ba zan taimake su ba. Kuma haka ya faru. Akwai wanda ɗaya daga cikin manyan Yahudawa ne, wanda ana ce mishi a ina tunanin Da'fur ne sunan shi.
Bayan an saukar da wannan ayan, Yahudawa rauninsu ya ƙara ƙarfafa a garin Madina. Sai ya shirya cewa to shi sai ya ɗauki rayuwar Annabi Muhammad. Ranar manzo Allah sallallahu yana tare da sahabbai, an raba ma kowa waje, annabi sai yake banta a wajen da shi kadai ne. Shi kuma kawai sai ya gangaro da takwabinsa, sai ya zo ya samu manzon Allah, annabi na kwance. Da ya zo sai zara takwabi sai sa akan ma'aiki. Sai ce wa manzon Allah, man yamna uka minni, ya ce kaman ka ce yau na kama. Ka san haka ake ko? Idan azzalimi ya tara wanda ya fi ƙarfi a lungu, sai ce yau na kama, sai ga mutum kuma ya shiga cikin tausayi. To shi kuma sai ke ce manzo Allah, man yamna uka minni, yauwa zai hana ni in kashe ka, wa ya isa ya hana ka shiga cikin hanya? Manzo Allah yana kwance, annabi sai murmushi ya ce Allah, eh, wanda dai ya ce zai kare ni, wallahi ya subhanahu minan nas nan shi. Sai ya ce to Allah ne zai kare ka? Annabi ya ce Allah shi zai kare ni. Wallahi da kansa da yake ba da labarin ya ce kawai sai na ji hajijiya ta yi wuju-wuju da ni, kawai na gani gani a kwance na faɗa a ƙasa, annabi ga takwabin a hannun shi. Shi bai san inda annabi ya tashi ya tsaya ba. Manzo Allah sai ya saka takobi a wuyan, sai ya ce to kai kuma manyan da uka minni, ya ce ya Rasulullahi kun khaira akis. Annabi a dan Allah da annabi, annabi na san ka kai mai tausayi ne, kuma in ka riƙe takobi kafi kowa adalci, ba ita za ta yi hukunci da kai ba, kai za ka mata hukunci. Annabi kai haƙuri. Manzo Allah sai ya murmushi, sai annabi ya ɗauki takobinsa sai ya bashi, ya ce tashi, ya ce masa ka yi nan, ya ce ka yi nan, kar ka bari sahabbai na su ganka da su kashe ka, kai nan ka wuce ka tafi. Take ya tashi ya fita ya tafi, ya gane cewa lalle Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas nan zai kare annabi Muhammad. Irin haka ya faru, wasu ma suka zo suka ce su kan sun musulunta, ashe suna ta shiri ne a je yaƙi. Idan manzo Allah sallama ya shagala da kayan yaƙin su kuma sai su zo su yi kwaf ɗaya, kawai sai dai ka ji ana labari a ce inna lillahi an rasa shugaba. Ka san haka makirai suke, makiri zai zo ya ce ya yi imani domin ya samu daman shigowa jikinka. Manzo Allah sallama akwai lokacin da wasu ma suka zo suka tara kan hanyar manzon Allah, suka yi amawali, suka rarrafe fuskar su. Manzo Allah zai zo ya wuce hanya a duhun dare, suna shirin in annabi ya zo su farma annabi Muhammad. Kuma da sun zo sun ce sun yi imani, sun ce su masu habbai ne. Da annabi ya taho hanyar, sai Allah ya turo Jibril ya ce mamake min kawunan su. Kawai sai gashi nan annabi na tuwa, kawai sai kaga wannan daga lungu sai kamar an hurgo mutum pop, kawai ya faɗo. In amawali ne, ya wane wane, kowa da ɗaya ba da annabi na faɗin sunan su, wane wane, manzon Allah kenan. Na ƙarshe wanda za mu faɗa shine Amru, wanda shi kuma annabi ya kashe masa a yaƙin da aka yi na yaƙin Badar. An kashe manya-manyan ƴan uwansa ne. Da aka kashe manyan uwansa, abin ya dame shi, ya rasa yadda zai yi rama. Sai je zauna jikin ɗakin Ka'aba, kullum kuka yake yi. To ɗaya daga cikin maƙiya annabi sallallahu alaihi daga cikin Banu Umayya sai zo ya same shi. Ya ce masa wai yaya na ganka anan? Kullum kana zaune, kuma kullum kana kuka, kana ce manzo Allah sahabbansa sun kashe maka wani, sun kashe maka wani. Me ya hana ka je ka ɗauki mataki? Mu ka dame mu da kuka nan. Sai ce masa wallahi ba ɗaukan matakin ba ne nake jin tsoro. Ina da ƙananan yara, ga mata. Yanzu idan na je na ce zan ɗauki mataki akan annabi sallama, ban yi nasara ba ni aka kashe ni, wa zai kula da su? Wannan ɗin sai ya fashe da dariya, yana cikin manyan masu kuɗin Makka, mushriki. Ya ce a ai kai ka huta kawai, ai ni tuntuni neman ɗan kwangila ma nake wanda zai je wannan aikin. Ni na ma alƙawari daga ranan da ka je ka, ko ka yi nasara ko baka yi nasara ba, ‘'ya'yanka ‘'ya'yana ne, matanka zan musu kulan da zan yi wa matana. Ya ce ni ko in kama wannan alƙawari, to daga yau na ma alƙawarin dan zo maka da labarin kashe manzon Allah. Shikenan ya nemo takobi ya mata dafi, ya shirya, sai ya nufi garin Madina. Yana isowa sai na Umar sai ya gan shi. Shi kuma sai na Umar Alfaruku ne. Yana kallon sa kawai sai ya je cakwame shi, ya riƙe takwabin. Ya ce maƙiyin Allah, me ya kawo ka? Ya ce na zo musulunta. Ya ce ban yarda da kai ba. Riya kake. Ya ce wallahi na zo wajen manzon Allah ne kaza kaza. Ce a ban yarda da kai ba. Ya ce amma mu shiga wajen annabi. Aka shiga da shi wajen annabi, sai na Umar yana riƙe da shi har da takwabinsa. Manzon Allah ya ce Umar ka sake shi mana. Ya ce ya Rasulullah ban yarda da shi ba ne. Annabi ya ce a'a ka bar shi. Ya ce me ke tafi da kai Amru?
Ya ce eh ya Rasulullahi, ai na musulunci ya game ko ina yanzu. Eh gaskiya ya tabbata kai mai gaskiya ne. Ai duk wanda ma bai yi imani ba yanzu ai kawai yayi asara. To shine ce ni ma bari in biyo sawu in shiga cikin layin wanda suka yi imani. Manzo Allah sai ya murmushi. Annabi ya ce Amru, ka manta ne? Ba kai ba ne lokaci kaza a waje kaza kana zaune kana kuka, wani ya zo ya same ka ya dafa ka ya ce me damuwanka? Kace damuwanka raina. Sai ya ce maka to me yasa ba za ka je ka ɗauki mataki ba? Ka ce ai kai kana da ƙananan yara. Ya ce ya ɗauki alwashi matuƙan da ransa shi ne zai kula da 'ya'yanka da matanka. Ya ce ko ba ya haka ba? Sai ya shiru. Ya ce ka manta takwabinka nan ka je ka mata dafi ka taho domin kana son idan na karɓe ka akan na imani da kai ka soke ni. Sai ya shiru. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce wallahi na tabbatar kai annabin Allah ne, na tabbatar kai manzon Allah ne. Ya ce annabi, ina so in shaida maka duk duniya bayan ni da shi a duniya ba wanda ya san wannan magana. Na kuma san cewa bayan mun yi wannan maganan ba wanda ya shigo garin Madina kafin ni, sannan kuma ba wanda ya isa ya ɗauko wannan labarin ya baka sai ubangijin da shi ne ke kare ka. Kawai sai labari ya koma musu, wanda ya zo ɗaukan fansa ya koma sahabi mai bada rai a gaban annabi. To shi yasa wallahu ya asmuka minan nasi da kuma lan yadurrukum illa aza. Kuma wannan scenario har yau tana tafiya. Yahudawa har yanzu ba wanda ya kai su kashe kuɗi domin cutar da musulunci, amma Allah ya ki yadda ne saboda wannan aya da Allah ya alkawari, lan yadurrukum illa aza. Mu duba irin abubuwan da suke ta yi a Gaza. Da suna musu kisan ƙare dangi, ba su da komai sai dutse. ‘Yan Gazan nan ba su da komai, dutse ne a hannunsu. Burinsu su ƙwace Baitul Qudus ne, ko ba za su iya yin komai ba. Duk abin da suka yi nan da su zo su gama, za su kashe mutane, su zub da jini, su yi abin da suka yi, amma za su yi asara, za su faɗi. Wannan alkawarin Allah madaukin sarki ne. Shi ne Allah yake cewa summa la yunsaruna, za a taimake su akan munanan ayyukan da suke yi.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa'innan Yahudawan da suke shirin cutar da annabi ba za su iya yin komai ba, domin manzo Allah sallama ya fi ƙarfin wannan, mai ba shi tsaro Allah ne da kansa. To shi Allah yake cewa duribat alaihimuz zillatu, duk yanda suka tafi bayan sun nufi cutar da annabi din, to Allah ya ce daga yau na muku tambari, ko ina ba Yahudi za ka gan shi a cikin kaskanci. Aina ma su duk inda suka shiga a duniya, Allah ya ce na buga musu tambarin kaskanci. Kuma wannan abin an gan shi a kwanan nan, duk kasan da Yahudawa suka shiga yanzu a duniya, za ku ga 'yan kasan sun fito suna ta zagin su, suna jan kayan su. Ba fa musulmai ba fa, wasu ma kirista ne, wasu ma fegan ne, suna ce musu masu shan jinin jarirai, masu kashe ɗan adam, masu ta'addanci, 'yan ta'adda, masu kaza. Ta kai ga abin da zai baka mamaki, hatta shugaban ƙasansu wanda kullum yana jin shi kaman wani shine Allah Allah, sai da yana ganin yana juya ƙasan Amerika. Amma idan an yi zaman majalisar ɗinkin duniyar nan, kafin a tashi sai kaga kaman zai kukan jini saboda ransa ya ɓaci. Za ka samu wasu ƙasashen na arna ne ma, amma za su tashi su gaggiya mai magana, kai kaskantacce ne, kai matsiyaci ne, kai mai zub da jini ne, kai kaza ne, saboda wannan magana na Annabi Muhammad. Duk yanda Yahudawa suke a duniya suna cikin kaskanci. Ko da mai kuɗi ne a cikinsu, za ka gansa ba shi da kama mai kyau, za ga rayuwarsu babu jin daɗi, babu nishaɗi, sun zama ƙazaman mutane. Allah ya ce aina ma suqifu, duk yanda suke ba za su rayu ba illa bi hablin minan Allah wa hablin minan nas, sai sun shirya wani alaka na ƙarya da sunan addini. Shine yanzu suka kirkiro wani addini wai addinin Ibrahimi. Wannan addinin Ibrahimi din Wani sabon addini ne da ake so a tallata mutane domin rushe addinin Annabi Muhammadu. Wai addinin ana kira ne wai da Kirista da Musulmi da Bayahudi, wai dukkan mu addinin mu ɗaya ne, haka ne? Wai ai Annabi Ibrahim shine asalin addini. Shi Kirista ya ɗauko nashi daga wane ne? Annabi Isa. Bayahudi ya ɗauko daga waye ne? Annabi Ishaq. Mu kuma mun ɗauko daga wane ne? Annabi Muhammadu, jinin Annabi Ismail. To a haɗe ga baki ɗaya Annabi Ibrahim abul anbiya'i, sai zama sunan addinin addinin Ibrahimi, wanda shine farkonta, shine aka kawo interfaith. Interfaith da aka shigo da shi, to wannan interfaith ɗin wani fatiha ne na addinin Ibrahimi, wanda shi wannan addinin Ibrahimi ɗin shine one faith, imani ɗaya ne. Ma'ana da Bayahude da Kirista da Musulmi duk ɗaya ne. Ma'ana wanda yake Kiristanci baka isa ka ce ba daidai yake ba, daidai yake yi. Wanda yake Yahudanci daidai yake yi. Wannan wani tsari ne wanda ake so a ruguza imanin mutane a cikin zukatansu. Mu interfaith ba mu fahimce shi ba. Mu abin da muka fahimta shine, mun fahimci cewa idan interfaith yana nufin zaman musalama ne da zaman sulhu da fahimtar juna da zaman lafiya, wannan mu muna maraba da shi. Dama addinin mu sunan shi addinin Islam. Amma idan interfaith yana nufin wai wahdatul adyan, addinin wane da na wane duk ɗaya ne, to wannan ƙarya ne. Domin inna dina inda Allahi al-Islam, addini ɗaya ne taka wajen Allah shine Musulunci. Ba wani wanda zai kawo maka rudani da cukuɗa, addini ɗaya ne. Shine ayan nan da jiya wani ɗan uwa ya tambaye ni, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau kan na cika muku addinin ku. To ai addini, idan an ce addinin, shine dai addinin nan gabaki ɗaya. Yahudanci asalinsa sunan shi al-Islam, Nasaranci asalinsa sunan shi al-Islam, Musulunci sunan shi mene? Al-Islam. Shi a wajen Allah duk addini sunan shi ɗaya ne, addini ɗaya ne, sai dai shari'a kuma yana bambanta. Walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi Allah ya saka masa shari'arsa, kowane annabi Allah ya saka masa hanyar da zai tafi. Amma idan an ce shari'a, to shari'ar mu daban-daban, amma addini kan ai ɗaya ne, shine al-Islam. To ya za a ɗauko kuma al-Islam ɗin a haɗa shi da wani abin da ba Islam ba, sai a ce wai kiri Islam? Malam, akwai wasa, akwai cakwalkwali. Wai kiri Islam ko kiri Muslim, duk yanzu haka ake yi. Wai sai an maka wato wai wahdatul adyan, addini ɗaya ne. To mu addinin mu shine Musulunci, kuma a duk inda muke sunan mu musulmai. Saka wanda suke da irin wannan ra'ayoyin, muna tabbatarwa cewa ba za mu fahimci wannan fahimtar ba. Amma abin da muke cewa shine Kirista ya kiristancin sa, muna zaman lafiya da shi, Allah ya saka masa da alkhairi in yayi alkhairin. Sannan ba Yahude yayi zaman sa, ya addinin shi, amma mu zauna lafiya. Abin da muka fahimta kenan. Amma ba za a zo a ce a shigo da Musulunci a yi mixing da Kiristanci, a yi mixing da Yahudanci, sai a bashi suna ɗaya ba. Wannan ya zama wasa, sunan shi ba addini ba. Allah ya taimake mu. To shine Allah yake cewa illa bi hablin minallahi wa hablin minan nas. Duk yanda ba Yahude yake, bai isa ya samu zama shi kaɗansa ba, sai ya yi fake-fake da rakuɓe-rakuɓe, sai da su ɗin nan Allah ya sa musu tsoro har abada, istikana zai wanzu a goshinsu. Shi yasa har yanzu Yahudawa ba su da wata daula ƙwaya ɗaya. Har yanzu ko wannan Isra'ila da kake ji ba nasu ba ne. Har yanzu Yahudawa a duniya ba su da daula ƙwaya ɗaya. Sun tafi kawai ta ko ta ina ne a duniya, su ne a can, su ne a can. Duk da gana wani baɗala sai ka samu da hannun Bayahudi, sai da barna da suke yi. To shine Allah yake cewa wannan tsananin mun rubuta musu, wa ba'u, da su koma, bi ghadabin, da fushi na Ubangiji, wanda wannan fushi ne Allah subhanahu wataala ya buga musu. Kullum fushi ne akan fushi, fushi akan fushi. Wa ba'u bi ghadabin ala ghadabi, da su koma da fushi akan fushi. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, da su koma kuma da fushi daga Ubangiji wanda Allah subhanahu wataala ya rubuta musu. Wa duribat alaihimul maskanatu, an rubuta musu kaskanci. Duk inda Bayahude yake yana cikin kaskanci. Allah ka tsare mu. Allah ya ce me yasa ne musu? Yace zalika bi annahum, ba komai yasa aka musu wannan ba sai domin su Yahudawa ɗin nan kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun kafirce ayoyin Allah, wa yaqtuluna, suna kashe anbiya, annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da cancantan yanci ba. Ma'ana babu wani laifi sun kashe annabawa. Yaushe annabi zai laifin da za a kashe shi? Amma saboda sharrin Yahudawa sun taɓa kashe annabawa 70 a rana ɗaya. To Allah yake cewa Zalika bima asaw, an tsine musu ne saboda laifin da suka yi na saba Ubangiji, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna shishigi, suna ta'addanci. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Na'am.
سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Sadaqallahu alazim. Insha Allah, saboda mun cika lokaci, za mu amsa tambaya ko ɗaya sai mu yi addu'a. Allah ya taimake mu. Na'am. Insha Allah. Eh, sorry, sorry.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai tambaya na farko yana cewa barka Sheikh da wannan Ramadana da muka shiga, muna fatan alkhairi. Tambaya na shine mutum ne ya zo zai yi tsarki, to sai ya ga mazi ya fita a gare shi. Ina neman ƙarin bayani, ina so Sheikh ya gaya min ya zan yi. Eh, akwai.
Wannan yayi kawai.
Eh, akwai.
To karasa.
Mai tambaya na gaba yana cewa ni ne na zo sallan asham, to bayan na yi kuma an ce sallan da za a zo a shafa'i da wuturi akan kulle shi ne na ibada. Shin zan yi wannan shafa'i da wuturin ko kuma a'a zan tsaya ne sai na yi ibaduna kafin nan na yi sa sai na kwanta?
Tambaya ce, tambaya na farko, mazi kamar yadda aka sani mun faɗi hukuncinsa da mazi da wadi su ba a musu wanka, alwala kawai ake yi, tsarki kawai mutum zai yi. Idan mutum ya ga mazi a jikinsa tsarki zai yi, in wadi ya gani tsarki zai yi, mani ne kawai ake masa wanka. Wannan shine hukunci na farko. Idan kai tsarki kawai kai alwala shikenan zaka zo kai sallanka, sai dai in akwai gurbinsa zaka iya wankewa. Allah ya taimake mu. Shi kuma sallan asham tarawihi, idan mutum ya sallan tarawihi to abin da zai biyo bayan tarawihi ana yin ibadu na dare. Amma idan da dama shi shafa'i da wutiri ana so a jinkirta shi ne, ya zamto an yi shi ne gab lokacin alfijir. Sannan kuma sai bayan alfijir sai mutum ya yi raka'o'i guda biyu ɗin nan wanda ake ce musu raka'atul fijri, fajri kai. Wayannan raka'o'i guda biyu su ake yin su. Sai haka, amma ba laifi ba ne mutumin da ya sallan asham yayi tarawihi, bayan yayi tarawihi din sai ya raka'atul fajri, to wannan bai da laifi. Ai shafa'i da wutiri wannan ba wani laifi, ba laifi ba ne, yayi abin da yake daidai, ba laifi ba ne. Amma wanda ya bari yayi ta a ƙarshen dare ta fi lada. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Amma malamai sun ce matuƙar mutum ya san ba zai tashi ibada ba to ya haƙura kawai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda suke nema addu'a Allah ya biya muku bukatun sa na alkhairi, Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya aminta da abin da muke tsoro, Allah ya sa mu cikin yan aljanna, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ya gafarta wa mamatan mu, albarkacin Annabi Muhammad, albarkacin Alqur'ani. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafara wa Alhaji Usman wanda ake cewa Sayyidi Usman Sheikh Abdulkadir Zaria. Ba zan manta ba, ya daga cikin mutane wanda suke daga nisan duniya, ko da yaushe tambayan shi yaushe za a fara tafsir, in Allah ya yi za su zo. Ɗaya daga cikin ‘yan uwa ma yake ce min suna maganan ina za su tafi, da ke suna maganan cewa tafiya na Madina da muke ta shirye-shirye da shauransu. Sai ya ce shi kafin nan sai ya samu ya zo Bauchi ya ziyarci tafsiranmu kafin nan ya wuce tafi. Wannan kaga ba ƙaramin soyayya ba ce. Kuma yana nan cikin lafiya da kwanciyar hankali. Na shiga na yi ta'aziyya a Zaria na rasuwan Sheikh Usman Kusfari Girgi. To kuma da na shiga sai na wuce kawai Kaduna, a daren kuma na wuce na dawo Kano. Sai ya ji labarin na zo, sai je samu wani ran Juma'a ana maganan da ya rasu ranar Litinin. Sai suke magana, ɗaya daga cikin yan uwana sai ke cewa na ji wani ya zo shi Zaria amma bai ƙaraso gidana ba. Ya ce ka masa uzuri, ta yiwu yana cikin uzuri ne. To wannan abin ya ban nauyi da na ji rasuwansa. Bawan Allah ne, masoyin Annabi Muhammadu.
Kuma mai himma ne sosai ƙwarai da gaske a cikin wannan harka na ahalin lahi. Allah ya kuma yi masa rahma, ya bar yara masu karatun Alkur'ani da ilimi na musamman. Muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya sa bayan su ya kyau. Dukkan mamatan mu kuma Allah ya fiye musu, ya gafarta musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.